Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A jamhuriyar Nijar, gobara ta hallaka yara 20 sannan da dama kuma suka jikkata a wata makarantar renon ƙananan yara a jihar Maradi. Matsin lamba kuma na karuwa akan ƙasashe masu arziki na su aikawa ƙasashe matalauta allurar rigakafin da suka yi musu saura, yayin da cutar corona take sake dawowa a duniya. Birnin Maradi a jamhuriyar Nijar ya fuskanci wasu manyan bala'o'i biyu a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. A jiya dai ƙasa ce ta rifta da mutane da dama masu haƙar ma'adanin zinare. Sannan kuma a yau rahotanni sun ce yara 20 ne suka mutu sakamakon tashin wata gobara a wata makaranta da ke garin Maradi. Yau da wuraren ƙarfe 11 na rana gobarar ta tashi a makarantar AFN da ke kusa da filin ƙwallo a lokacin da ɗaliban ke cikin azuzuwansu. Makaranta ce dai ta zana ta ƙananan yara. Ɗaya daga cikin mutanen da suka je don kai ɗauki shine Malam Hallaru Isufu Yarima, wani shugaban matasa a Maraɗin.
Nan ne wannan ibtila'i ya faru na gobara ta nan AFN, makarantar da ake kira AFN nan birnin Maradi, wanda nan ne abin ya faru. Kuna ganin ga 'yan sanda nan, ga kuma wakilan makarantar ga sanan su ma suna tattaunawa akan wannan abin da ya wakana. Ana kiyasin alal akalli mutanen da yaran da Allah ya ma wa'adi suna da ɗimbin yawa. Kawo yanzu dai har yanzu a hukumance ba a tantance yaro nawa ne suka ƙone ba, kuma ba a tantance yaro nawa ne suka jikkata ba. Suna asibiti insha Allah. Allah kiyaye gaba.
To ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya yi wa 'ya'yan nasu cikawa shine Malam Sabi'u, ya bayyana ɓacin ransa.
Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, qaddara Allahu fa'ala ma sha'a. Abu ne Allah ya riga ya hukunta shi, babu abin da za mu cewa sai dai mu ce wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu da gafara, wanda kuma suka ji ciwo Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Da mu da abin ya ritsa da 'ya'yanmu da wanda abin ya ritsa da su ba su mutu ba, Allah ya ba kowa dangana su kuma Allah ya ba su lafiya.
To shaidu sun ce sun ƙirga gawawwakin yara guda 9 a makarantar, an kuma kai yaran da suka ƙone a babban asibitin Maradi. Likitoci sun ce sun karɓi yara wajejen 20, tuni 4 sun riga mu gidan gaskiya kuma 10 suna cikin mawuyacin hali. Suka ce suna neman taimakon magunguna daga ƙungiyoyi. A Nijar ɗin ba wannan ne karan farko da gobara ke tashi a makarantun zana ba. A watan Afrilu ma yara akalla 20 sun hallaka yayin da wuta ta kama a wata makaranta a birnin Yamai. Sake faruwar haka a yau a Maraɗi ya sa jama'a na kira ga hukumomi da su ƙara ɗaukar matakan kariya.
Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya tsare wannan al'amari sai du'a'i, saboda dan gaskiya lakwal cikin zana ba harka bace bale ga 'yan yara. Allah dai ya kiyaye gaba.
A ce girman Maraɗi sakar ɗaukar kwai ko ba ta lahiya har ta samu ta je ta kai ɗauki da za a ce ta yara wuta ta mutu ta kama da wuta, yara ƙasa ce ake watsa musu ga ido, sannan ga wuta na cike cikinsu, sannan babu saƙon ta kawo agaji na kashe wannan wuta yara su samu kansu.
To yayin da ake ci gaba da jinyar waɗanda suka jikkata, ofishin ma'aikatar ilimi ta jihar Maraɗin ya yi shelar zaman makoki na kwanaki 3 daga gobe Talata tare da rufe makarantu a birnin. To mutane kimanin 32 ne kuma suka mutu sannan kuma gomai suka bata bayan da wata mahaƙar zinare ta rufta a kudancin Nijar ɗin a ranar Lahadi. Wani ɗan majalisar dokoki daga yankin ya faɗa BBC cewa ƙalla gawakin mutane 25 aka gano ya zuwa yanzu. Sannan kuma mutane da dama sun makale ƙarƙashin ƙasa. Shaidu sun ce rashin kayan aiki ya kawo tsaiko ga aikin ceto mutanen. Sannan kuma masu aikin ceto da kuma waɗanda ake aikin sa kai a kudancin yankin Maraɗin na amfani da hanyar nayansu ne da kuma ƙarafuna wajen ƙoƙarin kaiwa ga waɗanda lamarin ya ritsa da su da ke ƙarƙashin ƙasa. Har yanzu dai ba a san menene ya haddasa riftawar mahaƙar ba. Tun lokacin da aka gano zinare a wuraren Maraɗi ne a farkon wannan shekarar, ɗaruruwan mutane ke ta tururuwa zuwa wajen domin neman kuɗi. Aƙalla mutum 8 ne dai suka mutu a lokacin da wata mahaƙar ma'adinan ta rifta 'yan kwanakin nan.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban ƙasar Saliyo ya ayyana makokin kwanaki 3 bayan fashewar wata tankar mai a ranar Juma'a, lamarin da ya sanadiyar rayukan mutum fiye da 101. Julius Maada Bio ya kara da cewa za a yi wa mutanen da suka jikata magani kyauta. Mutum fiye da 90 ne dai suka jikata a bala'in bayan haduwar tankar mai da wata babban mota a babban birnin ƙasar na Freetown. Ƙungiyar ECOWAS kuwa ta kakaba wa shugabannin gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali takunkumi da kuma iyalansu, kama daga haramta musu yin tafiye-tafiye da kuma dakatar da kadarorinsu. Matakin da ya biyo bayan rashin bin jadawalin da aka tsara na mayar da ƙasar kan tsarin demokuraɗiyya zuwa watan Fabrairun baɗi. ECOWAS za kuma ta duba yiwuwar ƙara ƙaƙaba wani takunkumin idan har ba a sami wani ci gaba ba. Amurka ta sake buɗe iyakokinta na ƙasa da na sama ga matafiya daga mafi yawa daga ƙasashen duniya, watanni 20 bayan ta hana shiga ƙasar. Yanzu za a baiwa mutanen da suka kammala rigakafin su damar shiga cikin ƙasar. Hukumomin ƙasar dai za su sa ido sosai kan matafiyan da suke shigowa domin tabbatar da cewa sun yi rigakafin corona. Shugaban hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci shugabannin duniya da su yi duk abin da za su iya yi domin kaucewa bala'in da Afghanistan ke fuskanta. David Beasley ya ce mutum miliyan 23 ne a ƙasar ke fuskantar haɗarin mutuwa saboda yunwa, da kuma wasu mutum miliyan 9 daga cikinsu da ke fuskantar fari. Ya faɗi haka ne bayan da ya kai ziyara zuwa ƙasar ta Afghanistan. To ana ƙara matsin lamba akan ƙasashen duniya masu arziki da su raba allurar rigakafin su tare da ƙasashe matalauta yayin da ake samun wato ƙaruwar ɓullar cutar corona a duniya. Manyan mutane masu ƙarfin faɗa a jide a duniya da suka haɗa da tsaffin shugabannin ƙasashe 160 na yin kira ga ƙasashen yammacin duniya da su aike da miliyoyin raguwar allurar rigakafin da suka yi musu saura ga ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi kafin alluran suka yi ga lalacewa. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton wato Courtney Bembridge.
Ana ganin cewa za a yi asarar miliyoyin rigakafin corona saboda za su lalace kafin ƙasashen da suka siyo su su yi amfani da su, ciki kuwa har da Burtaniya da Amurka da Kanada da wasu ƙasashen Turai. Wasu tsaffin shugabanni bisa jagorancin Firaministan Birtaniya Gordon Brown sun fitar da sanarwa inda suka yi kira da a hanzarta tura irin waɗannan rigakafi zuwa ga ƙasashe da ke matuƙar buƙata a Afirka da Yammacin Amurka da Asiya.
Vaccines are going to go to waste.
Za a yi asarar alluran rigakafi yayin da mutane ke shan wahala suna rasa rayukansu a ƙasashe masu tasowa tunda ba sa samun magungunan. Saboda haka akwai buƙatar ƙasashe masu kuɗi su gaggauta kai waɗannan rigakafi da suka yi rara zuwa ƙasashe matalauta.
Shugaban ƙasar Indonesia ya tattauna da BBC inda ya buƙaci a yi adalci wurin rabon rigakafin na corona.
Semuanya memang.
Kusan kowa ya yi ƙoƙari, amma a nawa ra'ayin bai isa ba. Ba ga Indonesiya kawai ba, ga dukkan ƙasashe matalauta da masu tasowa.
A karon farko cikin wata 2 yawan masu corona na hauhawa. Yanzu ana samun mutum sama da 10,000 da ke mutuwa rana guda a faɗin duniya. Masu hankoro na cewa ana iya kaucewa hakan idan aka yi adalci wurin rabon rigakafin.
To a gasar Premier League ta Ingila, club ɗin Newcastle United ya ɗauki Eddie Howe a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan club ɗin. Howe zai kasance tare da Newcastle har zuwa bazar shekarar 2024. Ya dai karɓi ragamar aikin mai horar da 'yan wasan ne daga Steve Bruce wanda ya bar Newcastle a watan Oktoba, kwanaki 13 bayan kammala wata yarjejeniya ta siyan kulob ɗin wacce Saudiya ta mara baya. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran da kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.